Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne da muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu ba su dama domin fashin baki akan maudu'i wanda yake kan gaba. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da mutane, mu kuma faɗakar da su akan abin da ake tattaunawa. Shiri ne da ke ba da dama a tattauna abubuwan da suka jibanci sha'anin tafiyar da gwamnati, harkokin siyasa ko kuma al'amura na yau da kullum. Muna karɓar bakuncin kakakin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Malam Yusuf Idris, kuma kamar kullum lokaci zuwa lokaci mukan gayyato shi domin ya bibiya da kuma sharhi akan al'amura waɗanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, musamman waɗanda suka jibanci jam'iyyar su ta APC, mu kuma ba shi dama domin wayar da kan al'umma akan haƙiƙanin wasu matakai da ake ɗauka ko kuma wasu abubuwa da ake gani suna bijirowa a cikin tafiyar su ta jam'iyyar APC. Kuma za mu yi sharhi ne kacokam akan hira ta baya-bayan nan da ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP ya yi, Dr. Dauda Lawal, ya kuma yi nashi sharhi da maganganu akan yadda yake kallon al'amura a jihar Zamfara da kuma tashi hajar da yake tunanin zai zo ya baza ma al'umma domin su yi hukunci, da kuma mafi yawanci abin da muka fara gani na wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC da ke ficewa suna koma jam'iyyar PDP, kamar abin da muka gani ya faru a mazaɓu daban-daban a Shinkafi, da kuma dai wasu ɗaiɗaikun mutane waɗanda jigo ne a jam'iyyar APC kuma sun ayyana fice wasu a jam'iyyar zuwa jam'iyyar PDP, da kuma bibiya har wa yau ga hirar Bello Almufti, ɗaya daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC ɓangaren Abdulaziz da ya fice ya koma jam'iyyar PDP, da kuma sharhi wanda ya yi da makomar da shi a mahangar shi ke kallon ma jam'iyyar APC a matsayin shi na wanda ya jam'iyyar kuma ya fice daga jam'iyyar. Malam Yusuf, mune maka barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Anas, barka da ina.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan shiri tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin wannan tattaunawa. Ka saurari hirar Dr. Dauda Lawal Dare, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP, kuma kaji ya yi kakkausan zargi na cewa gwamnatin ku ta APC ƙarƙashin Bello Matawalle ta kasa yin wani kataɓus, kuma ba da gaske take ba wajen kai ƙarshen matsalar tsaron nan. Wai ya kuka ji a ce opponent na takarar gwamna na zargin cewa abin da kuke ikirarin cewa shi kun kai bai muhimmanci ba da gaske kuke yi ba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna gode ma Allah wanda cikin iyawarsa da ni'imarsa ya mana ni'imar rayuwa muka halarci wannan program ɗin na wannan gidan TV mai albarka na Thunder Blowers, wanda ke wayan ma al'ummar jihar Zamfara da ma wani sassa na Najeriya kai kan harkokin siyasar Najeriya da kuma ci gaba da ake samu a wannan ƙasa tamu. Kamar yadda kai tambaya, ni ban yi mamakin ya yi maganganu ba, domin idan mutum yana neman abu, so waɗansu idonsu sukan rufe, ba za su ga nasara ba ko alkhairin duk abin da ake yi. Abin da dai suke so, suna son su ga ya za a yi su su kai a wannan madafun iko, da ƙarya ne, da gaskiya ne, da yarfe ne, da menene. So kaga shi ɗan takara ne na jam'iyyar PDP. So kuma yana kallon idan bai yi suka ba ko ɓatanci ga jam'iyyar APC da gwamnatin ta a jihar Zamfara, yana kallon cewa kamar al'ummar jihar Zamfara ba za su saurare shi ba, ba za su karɓi abubuwan da yake faɗi ba. Amma hakikanin magana shine duk wani ɗan jihar Zamfara wanda ya san lokacin da mai girma gwamna ya shigo a shekarar 2019, ai yana da tabbacin cewa an samu inganci a matsalar tsaron jihar Zamfara. Domin ko da dai ya shigo a jihar Zamfara, duka ƙananan hukumominmu 14, hatta da babban birnin jiha, idan ƙarfe 6 ya na maraice ba ka ganin mai babur ko ɗan kabu-kabu. Kuma babu inda za ka je ka yi yawo ka gansu. Masu sai da shayi, masu sai da biredi, masu sai da ayaba, masu hulɗoɗi na dare ba za ka ga kowa ba. Domin me? Domin matsalar tsaron ta yi ƙamarin da ta kai gwamnatin da ta gabata ta sa dokar cewa daga ƙarfe 6 ya sai ƙarfe 6 na maraice a ko'ina a jihar Zamfara. Ba wai nan cikin gari babban birnin jiha ba, inda hatta da ƙananan hukumomi, wanda alhamdulillahi yanzu da kake kallo a wannan jiha ta Zamfara, babu wani sashe na jihar Zamfara wanda za ka ce yau ana tunanin cewa idan ƙarfe 6 ta yi ba za ka yi hada-hada ba, sai dai anguwanni da ɗaiɗaiku da aka ga abin ya ta'azzara kuma gwamnati ta ɗauki mataki domin ganin za ta kai ƙarshen wannan abu. Baya ga wannan kuma gwamnati ƙarƙashin mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun Abin da ya yi a kan matsalar tsaron da ya gada. So tun da ya shigo ba a samu irin maska wadda ake yi a da ba. A je ga gari a kashe mutum 300, 400. Ana kashewa amma bai kai irin wancan ba, ya ragu ƙwarai da gaske. Idan za ka tuna irin abubuwan da aka yi 'Yar Galadima, Kizara da wasu wurare, ba a sake samun irin wannan abubuwa ba. Kuma alhamdulillahi idan ka diba ya ɗauki dukkan matakan da ya kamata ya ɗauka. Na farko da ya shigo ya je ya samu shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, ya gaya mashi shi ga tsarinsa, yana kallon cewa wannan al'umma ce guda ta Hausa da Fulani wanda waɗansu dalilai suka sa suka shiga suka saɓa ma juna. Wanda ya ce yana son ya yi amfani da wannan dama ne ya sulhu ko wani ɓangare ya aje makami, wanda wannan abu ya haifar da ɗa mai ido, sai da aka yi shekara 1 da wata 6 ba a samu attack ba ko kidnapping a kowane ɓangare na jihar Zamfara. Wanda wannan alhamdulillahi matakaiya ne. Bayan wannan mai girma gwamna ya samu shugaban 'yan sandan ƙasa, ya samu shugaban sojojin ƙasa, ya samu shugaban jami'an tsaro na cikin kaya na ƙasa, ya samu shugaban tsaro na civil defense. Duk wani mai ruwa da tsaki da tsoffin ministocin tsaro da masu ci da national security advisor sai da ya same su ya zauna da su, su bashi abin da suke kallo shine mafita. Wanda duka wa'annan abubuwan ya tattara su ya zo, sannan ya zo ya zama da masu ruwa da tsaki akan harkar tsaro a jihar Zamfara, inda ya zama da sarakuna da malaman addini da manyan 'yan siyasa da wa aka yi ittifaki gaba ɗaya aka ce to a ɗauki sulhu domin a gwada a gani. Wanda kuma da aka zo aka yi wannan mataki aka ga bai ba, aka ajiye shi, aka ce to yanzu bari a yi carrot and stick approach, wanda idan ka yadda ka ajiye a ƙyale ka, idan kuma baka yadda ba yadda ka karantar da al'umma kake masu haka za a yi maka.
Aka ajiye su.
Wanda wannan aka ɗauke shi aka yi. So duka matakan da ake ɗauka mai girma gwamna ya ɗauka. Duk support ɗin da al'umma ko jami'an tsaro ko wani, babu wanda mai girma gwamna bai ba domin gani ya kai ƙarshen matsalar da tsaro. To alhamdulillahi duk yadda za ka ce ba a samu sauƙi ba sai dai don adawa ka ka faɗi adawarka. Amma al'ummar jihar Zamfara da suke zaune yanzu sun san alhamdulillah an samu sauƙi ƙwarai da gaske. Sannan idan ya ce matsalar tsaro, shi ɗan takarar gwamna ne, amma nan ne garuruwan da suke ma kusa da Gusau an samu matsala a Furfuri, bai je bai tura tawagarsa ba. An samu matsala a Damba, bai je bai tura tawagarsa ba. Ina mamakin ɗan siyasa ya koma a rediyo zai ce zai mutane kamfen ko ya zagi wani komi. Ya shigo ya yi siyasa a Zamfara, su zo su yi siyasar. Baka cewa kana tare da jama'a kuma abu ya same su kuma baka je ka jajanta musu ba. Duk inda aka yi wani abu, ko gwamna ya je, ko mataimakin gwamna ya je, ko kakakin majalisa ya je, ko sakataren gwamnati ya je. Sannan al'ummar wannan yankin zai jajanta ma al'umma. Wannan iftila'i ba iftila'i ba ne wanda kawai a jihar Zamfara yake. Duk wanda ya ce zai siyasantar da shi, ina kallon ya taƙaita tunanin shi. Abu ne ana yin shi a Sokoto, ana yin shi a Zamfara, ana yi a Katsina, ana yi a Niger, haikata da ƙasashen Inyamurai da wani ana wayannan abubuwa. Kaga ko jarabawa ce Allah ya kama al'umma.
To amma Yusuf, kaji ya jefa muku ƙalubale, ya ce za a ce wasu ɗaiɗaikun mutane sun yi ƙarin gwamnati.
Ai ba maganan fin ƙarfi ba ne. Babu wani mahaluki ɗaya wanda za a ce yau gashi ya fi ƙarfin gwamnati. Amma idan Allah subhanahu wata'ala ya sa shugabanci a musulunci, ka je ka nemi al'umma cewa wani abin da kuke yi ku bari, suka ce sun bari bisa yarjejeniya da amana, babu inda aka ce ka ci amanar su. Idan wannan ne, to me yasa sanda aka yi musu Tompolo da Asari Dokubo aka yi musu afuwa, babu wani wanda ya fito yi magana?
Aka yi musu afuwa.
Oke, mu jihar Zamfara don an ɗauke mu mara ilimi ko jahilai? Su wa'annan wa'anda suka yi suka rusa dukiyar al'umma, suka kashe mutane a Niger Delta, suka yi kome, gwamnatin Najeriya ta musu afuwa aka zauna lafiya. To mu me laifi ne idan an mutum afuwa an zauna lafiya? Babu wani, ba wani abu ba ne. Wato ya kamata duk abin da mutum zai matsayin shi na shugaba ya fara kallon abu da idon basira. Kada ya ɗauka cewa zai yi ne don biyan buƙatar shi. Duk abin da kai yana zuwa ne lokaci bayan lokaci. Kamar yanzu misali, duk abin da za ka yi na ci gaba zai zo bayan shekara, wani ma har sai bayan ka mutu ma ɗiyanka da jikokinka za su zo su shiga su amfana da abin da ka yi. Idan kuma kai sharri kuma zai zo daga baya. Abin da na tsammana ma shi matsayin shi magana ya zo ya dibi me tsarin nomadic education wanda gwamnatin Najeriya ta yi tun lokacin mulkin sojoji, wanda suka ce a je a ilmantar da 'ya'yan makiyaya Fulani. Domin inda ka kai ka bar mutum a daji yana jahili, Bai san komai ba.
Ba access to facilities na gwamnati.
Kuma babu Presence na gwamnati a dukkan ƙauyuka da dazuzzuka na Najeriya. So me kake tsammanin ya faru? Wanda ya je ya samu bindiga, to me zai da ita?
Shi kawai zai je.
Zai ɗauka cewa ok, shi ba wannan ai bai ɗauki cewa wani abu ne, abin da yake ɗauka kamar abin nan ne, zarumta ne ko wani abu. To amma idan ka ilmantar da shi ba, ya gane cewa wannan bindiga in ka ɗauka kalmi mutum za ta kashe shi. To an gwamnatocin da suka gabata tun kafin zuwan demokuraɗiyya a Najeriya, akwai abin da sojoji suka assasa na ilmantar da 'ya'yan makiyaya da manoma a dazuzzuka a shiga. Yanzu idan ka zo duka makarantun nan a Najeriya babu su. So sannan baya ga wannan, abin da na tsammana daga gare shi, ya ce a'a, shi ga tsarin shi da zai ya kai ƙarshen matsalar tsaro. Idan ka ce wani bai iya ba, to matsayin ka kai da ka iya, sai ka ce a kai in ka shigo fa.
Iya, amma ka ji na ya summary cewa zai haɗin gwiwa da jami'an tsaro da duk masu ruwa da tsaki don a kai ƙarshen.
To jami'an tsaron Najeriya suna iya ƙoƙarin su. Wato idan ka dibi
In kai tafsirin magana shi, it means kila ku ba ku yi involving stakeholders ɗin da Don su abin da ya ce zai yi different da ku shine duk masu ruwa da tsaki zai sa su.
Babu wani. Masu ruwa da tsaki a jihar Zamfara, tun daga gwamna, mataimakin gwamna, kakakin majalisa, shugaban 'yan sanda na jiha, shugaban sojoji, su duka da sarakuna da malamai da waye wanda babu ciki a wannan?
Gaskiya da.
To ina jin kila wasu zai ɗauko daga Kaduna ko Abuja ya kawo su ne stakeholders wanda zai amfani da su a nan. Wannan ka yana da wuya ya wata ɗaya a cikin garin Gusau, me ya sani cikin garin Gusau a siyasance?
Ita amma ai kaga jayayya shi koyo shi, ai ita siyasa ba dole shi zai ta ba tun da
Ai ba magana shi ke yi ba, Malam Anas, ni a Gusau nake zaune. Ina iya wata 2 ban fita Gusau ba ko wata 3, in naje kuma in kwana ɗaya ko biyu. Kai a Gusau kake zaune, a Gusau kake hidimar ka. So shi da yake a Abuja, in bancin da ya fito ma ya shiga siyasa, sai shekara 2 3 bai zo Gusau ba. Bai fara yin ko gina gidan da zai zauna ba sai da ya fito yana neman takarar gwamna, sannan ya je gida a GRA. Duk inda aka fito cikin gidan baban shi yake. Amma yana da gida a Kaduna, yana da gida a Abuja da wasu wurare. Wato ya kamata ya fahimta cewa al'ummar jihar Zamfara a sha'ani na mulki ko na ci gaba mun waye. Wani ba zai zauna daga nesa ba ya zo ce zai gaya mana abin da za mu yi. Idan yana shi mai kishin jihar Zamfara ne, mai girma gwamna ya ce aji bambancin siyasa, a aji bambancin wani ra'ayi, a zo a ci da jihar Zamfara gaba, ka kawo gudunmuwarka. Sun taɓa rubutowa a rubuce cewa ga abin da suke so gwamnati ta yi, su ga tasu gudunmuwa, ga shawarar su da suke ganin su yi?
Ba su taɓa ba.
Ba su taɓa ba. Ita adawa ai ba a ce adawa ba za a yi ba, amma ana adawa ne domin ci gaban jiha, ba don rusa al'umma ba. Idan ka dibi wasu abubuwa ma da ya kamata yi yanzu, idan ka ce gwamnatin jihar Zamfara ba ta yi komai don ta kawar da matsalar tsaro, inda mai girma gwamna ya ba da 6,000, 6,000 political appointment, wanda kashi 80 cikin wannan na matasa ne. Wannan zai takaita
Gaskiya, criminality da yawa.
abubuwa na laifuka da wasu abubuwa. Mai girma gwamna ya ɗauki ma'aikata sababbi a jihar Zamfara 3,700. Nan deputy accountant general ya zo ya faɗi wannan magana.
Suna nan an sa su gurin.
Ana biyan su, sun samu gurabu na ayyuka. Idan za ka yi spreading wa'annan number ɗin, akalla a cikin gida ɗaya, biyu ko uku a jihar Zamfara za ka samu wani wanda matashi ba ne ya amfana, zai amfana da yan uwan shi ko yan gidansu da wani abu. Wannan hanyoyi ne, wato akwai direct security approach, Akwai psychological, akwai indirect, wanda mai girma gwamna kowane yana yi.
Akwai psychological.
Sannan baya ga wannan, mai girma gwamna ya kirkiro da wasu abubuwa na ba da tallafi ga matasa da mata, wanda duka ana yi, wanda wannan zai rage ma wani ya shiga laifi. Sannan yafuwa ma, mutum ya yi laifi a yafe mashi, yana hana laifi.
Ina stabilizing ɗin shi.
Domin zai da na sanin abin da ya yi. Sannan kama mai laifi a hukunta shi kamar yadda ake a jihar kuma yana kawo, yana rage matsaloli na tsaro. Wato ya kamata idan za su yi magana su diba. Yanzu ko mutanenmu albashi kawai da mataimakin accountant general ya faɗa a nan wurin, ya ce a cikin shekara 3 an sun biya albashi na naira biliyan 71.
Kuma ba a biya su na kowane wata.
Kuma ba a biyar kowane wata a jihar Zamfara. To idan ka dibi wannan kuɗin, ina suka shiga? Ga al'ummar jihar Zamfara suka shiga, ba wani wuri suka shiga ba. Wanda wannan yana ɗaga tattalin arzikin jiha kuma yana kawo sauƙi.
Circulation.
Yana shiga wurare da dama. Ka dibi mutanenmu gajiyayyu, dattawa waɗanda suka yi ma jiha aiki suka gama, wanda ke da pension. Ana biyan su biliyan 6 ake biyan su. Aka biya su a cikin shekara 3.
Ko ba su biyan bashin da kowane
Kuma su biyan bashi kamar yadda shi mataimakin accountant general ya faɗa. To ina mamaki wanda ke son ciyar da jihar Zamfara gaba. Mu ni abin da na tsammana ya zo da blueprint nashi.
Wanda zai bambanta.
Wanda zai bambanta da namu. Duk abin da ya faɗa ma mu muna gaban shi.
Kuma sha gaban shi.
Mu muna gaban shi. Domin ba dare ba rana. Mai girma gwamna sai ya kai tun za a ga ya fara aiki tun ƙarfe 2 na rana har ƙarfe 3 na dare. Ko matsayin shi na ɗan adam, matsayin shi na shugaba, yana buƙatar ya huta, yana da buƙatar iyalinsa su zauna su yi magana da shi, waɗansu da ƴan uwa da wa. Amma mafi yawancin lokutan shi za ka ga suna kacokan ne ga aikin jihar Zamfara, domin ya za a samu ma al'umma maslaha da mafita. So wato idan ka dibi yiwuwa abubuwan da aka yi suna da yawa. Yanzu idan ka zo, bari ba ma sai na je nesa ba, idan ka zo nan cikin Gusau an yi township roads da yawa. Wanda wannan township roads ɗin ai suna taimakawa wajen ayyuka al'umma, suna nan cikin gari suna gani, banda wanda ake yi ga wasu wurare. Idan ka zo bayan wannan, su ainihin issue na security ɗin wa, duk matakan da mai girma gwamna ya ɗauka nan cikin gari, ga nan kana gani, an stationing 'yan sanda nan, an stationing wane ne nan, an stationing wane ne nan, domin ganin cewa kawai an kare dukiyoyi da rayukan al'umma. So amma ita rayuwa kacokan tana da kasa matsayin mutum na ɗan adam. Allah da ya halicci ɗan adam bai halicce sa 100% baya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So duk wani wanda ya ga ana da kasawa, idan dai don ci gaba yake so ya yi, to ya kawo shawarar shi a rubuce. Ni ina ganin idan aka yi abu kaza, shine mutum yake nuna yana da kishin jiha ko yana son jiha ta ci gaba ko kuma wani abu. Amma ka koma gehe, ka koma Abuja ko Kaduna ka zauna, ka zo Zamfara ka faɗa mana. Maganganun ba za su yi ne a cikin gari ba. Mutanen Zamfara sun waye, mutanen mu sun waye, sun san me ake ce ma siyasa, me ya kamata a yi.
Kamfe ne za mu yi, gwamna ya ce in faɗa Shatiman Mafara haka Isa Mamman namu ne, idan majalisar mu ne na Anka garin Mafara.
Kamfe ne za mu yi, gwamna ya ce in faɗa Shatiman Mafara haka Isa Mamman namu ne, ɗan majalisar mu ne na Anka garin Mafara.
Ina al'ummar ƙananan hukumomin Anka da Talatar Mafara, ga naku kuma abun alfaharinku, Alhaji Isa Muhammad Anka, ɗan takarar ɗan majalisar wakilai mai son ya wakilci mazaɓar ƙananan hukumomin Anka da Talatar Mafara a majalisar wakilai ta tarayya ƙarƙashin tutar jam'iyyar nan mai albarka, jam'iyyar APC.
Ni na zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yari ma.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Ɗan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Alhaji Isa Muhammad Anka, dattijo sauran mazan jiya, kayan mun gani mun gamsu, al'ummar mazaɓar ƙananan hukumomin Anka da Talatan Mafara, ku amince mana ku ba mu dama ku mana ruwan ƙuri'u tare da zaɓen Isa Muhammad Anka a matsayin ɗan majalisar wakilai ta tarayya. Muna ba ku tabbaci zai iya yin shi domin ganin cewa ya samo muku abubuwa na alheri wanda za su inganta sha'anin harkar ilimi, kiwon lafiya, tabbatar da tsaro da aminci da salama da kuma baiwa matasa ayyukan yi.
Ni na zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yari ma.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Ɗan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Al'ummar Mazaɓar Anka da Talatan Mafara, ku guji zaɓen tumun dare, zaɓen wakili mai ɗumama kujera, ku zaɓi Isa Muhammad Anka domin ƙwarewarsa da dattako. Muna da tabbaci zai yi abin da ya kamata kuma ya fidda mu kunya. Tsohon darakta, tsohon babban sakatare, tsohon shugaban hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara, gwani na gwanaye, kaya an gani an gamsu. Al'ummar mazaɓar Anka da Talatan Mafara, muna kira gare ku, ku ba mu dama.
Ni na zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Dan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Al'ummar mazaɓar Anka da Talatan Mafara, muna ba ku tabbaci ba za ku yi da na sani ba zaɓen Isa Muhammad Anka a matsayin ɗan majalisar wakilai wanda zai wakilci mazaɓunku, domin kuwa yana da ƙwarewa, ya san me ya kamata, kuma yana tare da mashawarta irin tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da kuma gwamna mai ci Bello Muhammad Matawalle. Isa Muhammad Anka, naku ɗan uwanku, mun gode.
Ni na zo in yaba ka.
Isa Mamman Anka.
Abdulaziz Yarima.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Shehi barka da sabka.
Isa Mamman Anka.
Na Isa Mamman Anka.
Isa Mamman Anka.
Dan majalisa Nasiru.
Isa Mamman Anka.
Lalle zaki kake.
Isa Mamman Anka.
Audu Jidali da kaiya.
Isa Mamman Anka.
Kai ma mun yaba maka.
Isa Mamman Anka.
Ba a yi haka nan.
Yana gwamna?
Yana gwamna kuwa.
To yanzu ya ce daga Ali Gusau har ƙasa. Me kake ganin zai faru in su Ali Gusau sun ka kasa ɗaukar rantsuwa?
Ba abin da zai faru. Na gaya ma ni ina nan kan magana ta cewa gwamna dai ya dawo da tsaraba shi ta maganganu, domin ya yi da dogon shako ba a yi maganganu na siyasa ba. Yanzu ya dawo.
Su ne ya zo da su, ba da gaskiya kai ba kenan.
Ya zo. Ai kowace irin magana akwai inda za a kalle ta.
To ban san ko ka ji labarin cewa sojoji suka zo ƙarfe 11 suna gaya wa mutane su shiga gida ba.
Mun ji wannan labari. Ai shi yasa da nace ma gwamnati na ya tsayi na Babu specification.
Yawa, shi yasa ni yawa. To ni kuma ina iya kariya ga gwamnatin jiha. Amma ba zan iya kariya ga gwamnatin tarayya.
Me ka sani game da wannan abu?
Wannan bayani haka ya zo muna, kuma fushinsu ne, suna ganin cewa babu wani yunkuri da aka yi na a cece su. Domin an kore su su shiga gida. Kuma jami'an tsaro suka ce su shiga gida su that night, that fateful night.
That Kaga kenan akwai information.
Akwai information.
In mutum ma har zai kare mai gida ne, kamar ni yanzu shi Shamsu Kasida mi yake iya gaya mana irin abubuwan da Kabiru Marafa ya mai a matsayin siyasa? In ka duba status ɗin To tsakanin su ne, amma abu ne wanda yake bayyane.
tsakanin su ne.
Ni abun nan da nake gaya maka, ina gaya maka ne saboda mutane waɗanda ba su sani ba su sani, amma na tabbatar da cewa masu kallo da masu saurare idan suka ji murya ta ko ba su ga hoto na, za su taimaka, za su tabbatar da cewa lalle wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da su gaje kuma.
Bayan kai da wannan bawan
Yawwa, akwai mutane da dama, mun kai mu 40 da wani abu.
Na san kamin shigo wannan gwamnati har lokacin da tsohon gwamnati ta gama wa'adinta, ko da yaushe inkari suke cewa matsalar tsaro bata kai da a yi sansani na 'yan gudun hijira ba a jihar Zamfara. Kullum denying suke yi, babu 'yan gudun hijira. Wannan gwamnatin ma da ta shigo, ƙoƙarin aka yi a nuna komi all is well ta bakin bature. Now ko mu so ko kan mu so, akwai 'yan gudun hijira babu ko adadi. Ya Allah, gwamnati ta yarda ta buɗa musu kan formal ko bata buɗa ba? Ya yanayin 'yan gudun hijiran mu yake a jihar Zamfara based on hidimar da kuke yi da mutanen nan da kuma ayyuka na ba da jin kai da tallafi da kuke hidima da su day in day out?
Wanda muna da suna ne da rijista ta da komi, wanda idan aiki ya tashi irin haka na zaɓe ko na jin ra'ayin al'umma ko na mi, Akwai kai tsaye, don gada mutum ya azawai kwance muke cikin birni kawai muna ƙirƙira bayanai ko muna shiga intanet muna jawo bayanai.
akwai kai tsaye.
Yadda aka yi setting up wannan commission of inquiry da zaka kama kotu ce, Za ta baka dama ka kare kanka, sannan kuma za ka zo da lawyer, lawyer kai ya kare. To sai wannan commission of inquiry ya tabbatar da laihinka, sannan gwamnati ka iya hukunta ka akan wannan laihi da kwamiti ya ce ka ya zarge ka. To kaga gaba ɗaya al'amuran Daban-daban suke, kowanne hanyar shi daban.
Murɗe suke wallahi.
To amma ba nan gizo ke saka ba. Ka ayyukan da ka yi su ne a priorities waɗanda al'umma suke buƙata. Yanzu idan ka duba Yanzu idan ka duba airport at this material time, tsakani da Allah, tsakani da Allah, confirm ba mu da airport, muna buƙatar ta, amma sai ka duba matsalolinmu.
Misali, mu ɗauki airport.
Don Allah, yanzu right time ne da muke buƙata. Confirm wasu na iya cewa ai shekara 20 is high time a ce yanzu muna da airport. To amma mu duba Cikin gari yanzu mu airport da tituna duk Gusau gaba ɗaya, mabiyar ruwa.
titunan cikin gari.
Idan yau yanzu ga damana ta zo, idan ka zo wallahi sai ka ji kunya. Cikin babban birnin jiha ko ina matsala ce, tituna sun mutu, ba mabiyar ruwa, ga matsaloli ya birjit ko ina. Kowa ya sani yadda Gusau take, ba haka ya kamata ta kasance ba. Sai aka zo aka gina, aka kashe biliyan nawa ana magana airport. Don Allah, idan mai hankali ya duba zai yaba ko zai ce ba a daidai ba? Na ɗaya.
Yanzu mutumin dajin Dan Sadau da ke sauraron hirar nan taka, kana ce mashi yanzu lahiya lau zai hito daga dajin Dan Sadau zuwa Gusau?
Kwarai da gaske, ni ko na gani jiya, na gani yau.
To.
Kafin in zo nan na ga mun haɗu ɗaurin aure da mutanen da hito daga Ɗan Kulmi, Ɗan Gulbi. Yau ni na tabbatar da na gamu da su.
Mu dawo ga maganar kwamiti da gwamnati ta kafa na ba da tallafi domin agazawa waɗanda suka matsu sanadiyar waɗannan matakan da aka ɗauka. Tun daga ranar da aka kafa kwamitin, al'umma ba su sake jin wani bayani ba. Me ake ciki?
A'a, kwamiti, mai girma gwamna ya yi tsari, ya kafa kwamiti, ya haɗa shi. Kasan kwamitin da aka yi, an yi na jiha, an yi na local government, ana nan ana yi. Kasan ba nan take ba da an ce a yi kwamiti za a ce a ji a raba abu.
Ai agajin da al'umma ka nema magana ce ta nan take, ba magana jiran kwamiti.
Ai aka ji. Ai ba ta yiwuwa, kai ka san halin mutane. Yanzu aka ce an raba abun nan ba tare da kwamiti ba, mutane ana yanzu an zo da shi a wasu shi.
Wai barista, me yasa kake ganin gwamnati ke tsoron ba ɓangaren shari'a yancin su duk da doka ta ba su? Me yasa suke ƙoƙari dole sai sun tankwara su? A naka ra'ayi.
Abin da yasa suke yin wannan, wato ni ga nawa ra'ayi, shine cewa suna son su yi babakere ne ga sha'anin shari'a. Babakere ne abin da ne zan suna da si da sawa.
Suna iya sa.
Suna iya sa su dai influencing, ka gane? Me ma su kira influencing?
Shine su sa a yi.
A yi ko kuma a ƙi, ka gane? Tunda magana ta gaskiya, mulki kowane iri ne, ko na ƙungiya ne, wallahi bai yiwa ba kuɗi.
To, mu je tambayi.
Honorable, Kaji ya faɗa cewa kun kasa gyara masaku da kuma journalist domin samarwa matasa aikin yi. Kuma kaji ya faɗa cewa yana da tsarin da zai bayyana idan ya fara kamfen. Shin ku kuna ganin cewa ɗan takarar PDP ya fi ku tsari da manufofi mai kyau domin ciyar da jihar Zamfara gaba saɓanin ku ko kuwa?
Ai hajiya, wannan ma abun ban dariya ne.
Saboda me?
Masaku da journalist na Najeriya ba Zamfara ba. Masaka tun lokacin Obasanjo. Sannan shi ainihi bai kamata ma hai wannan magana ba. Domin shi jini ne na masaka. Kuma ya san yadda ta rufe, ya san me cikinta. Kuma abin da bai sani ba, mai girma gwamna daga nan ya tashi ya tafi ƙasashe har da China da ina domin ganin ya za a tada masakar Gusau. Wanda cikin tsarinsa, blueprint ɗinsa na ganin cewa an kawo ci gaba a jihar Zamfara. Mun rubuta abun nan, an yi hira da mai girma gwamna, na taba zuwa nan na yi hira akan masakan nan.
Ya ji an nemo wasu wayanda ake kallon ya za a yi a inganta wannan masakar kanta. Abinda na tsammana shi daga gare shi, ya ce ni ainihi dan masaka ne, domin dattijo Lawan Dare kowa ya sani ya jagoranci masaka, kuma a lokacin da yake jagorantarsa shine mahaifinsa. So kamata ya yi ya fito ya ce ya yi Allah wadai da masakar ta lalace ta kai ga wannan, saboda ya yi kishinta, mahaifinshi ya jagorance ta, ga abin da aka yi. So idan kuma har yake condemning na lalacewarta, to ina ganin ya soki kanshi. Suka in the sense that mahaifinka ya jagoranci wuri har aka yi kaza aka gama, to in ko akwai matsala ta lalacewar wurin, to ko sai an biyo shugabannin da suka yi, to me yasa wurin ya lalace? Kwarai kuwa, inda duk kai shugabanci aka dawo daga ba aka ce shugabancin wurin ya mutu, kamfani ya rufe, ya lalace, ai masana waɗanda suka sani sai an koma an mita su shugabannin me suka yi har ya kawo lalacewar wannan abu. So amma saboda kawai ra'ayi na siyasa irin nashi, ba su suka dibi me ya kamata ba a faɗa, to sai aka faɗi maganar masaka.
To kana ganin issue na masaka bai kamata a ga laifin gwamnatin
Bai ma maganar gwamnati. Me gwamnati, me laifin gwamnatin Matawalle wurin da aka rufe shekara 20 da ta gabata? Cikin shekaru 20 ba a yi maganan cewa wani gwamna ya laifi ba sai gwamna Matawalle. Kuma mai girma gwamnan nan ya tafi China domin maganin ya za a yi masu kamfanin nan su zo a buɗe shi a samu al'umma aiki. Kuma under President Muhammadu Buhari Industrial Revolution Initiatives da ya kirkiro ne, mai girma gwamna masakar Zamfara tana cikin inda ya sake so a gyara, a gaida za a yi ta tashi. Kuma akwai hotunan nan, akwai komi, akwai bayanai. To ba su ga wannan abu ba.
To amma ya ce yana da tsarin da in ya hito da shi za ku sha mamaki. Amma ba zai faɗa ba sai an fara
Gaskiya za mu sha mamaki kan don ba zai kai namu ba.
To Zai kai naku ba?
Eh mana. A ba zai kai namu ba. Ai duk tsarin da za su fito da shi ba zai kai namu ba.
Kai kana da yaƙinin haka?
Mai kallo ma zai ji ranka daɗe sai ka kamar kun wasa kanku da kanku.
Ai dole ne mu wasa kanmu mana. Wani zai zo ya wasa mu? Shi ba shi ya zo ya wasa kanshi ba. Tsarin mu ya fi nasu domin me? Mu tsari ne muke tsanake, ba tsari ba ne na hayaniya. Ko muna bin abin nan, akwai abin da ake cewa policy formulation and implementation stages. Shi implementation stages muke mu yanzu. Shi yanzu shi ke tunanin ya plan wa. Mu yi plan. Muna yanzu implementing ne one by one. Shi ne sa kaga ɗaukan ma'aikata aka ɗauka. Matasa aka ce a ba su political appointment domin me? A inganta rayuwarsu kuma a sa su cikin su san ana yi da su. Bangaren mata aka ce a ba su abin nan na tallafi wanda matar mai girma gwamna ke yi, ta ba da injinona, ta ba da teloli, ta ba da kuɗaɗe, ta yi mai domin inganta rayuwarsu da kuma koya mun sana'o'i a daban-daban. So mun implementing muke wa. Shi yanzu yake tunanin ya fara tsarawa ma, mu muna ciki ne.
Ya tsara bayyanawa da ya ce zai It means kamar yana cikin ran shi ya
To ya zai bayyana?
Hajiya, Wanda ya Thunder Blowers da wanda ya ce zan yi Thunder Blowers na rubuta a takarda, waye ke gaba?
tsari. Wanda ya tanda.
Ba gani yanzu ina program a Thunder Blowers, wanda ya ce yana son yadda ana zai yi, shi ma yanzu yake ƙoƙarin ya tsara.
To ai
In ya zo to mu ba matsa za mu yi gaba ba.
To yanzu kwanakin
Abin da nake so ya fito ya ce lokacin da ina aiki a bankin Najeriya, First Bank, ina executive director, na ɗauki ɗan jihar Zamfara ko Sokoto ko Kebbi mutum dubu kaza. A jihar Zamfara in ba 'yan gidansu ba babu wani wanda ya ɗauka aiki a First Bank. Na tura mashi wannan challenge ɗin.
In akwai shi hito.
In akwai wanda ya ɗauka a First Bank in ba families ɗinsu ba, ya zo ya gaya mana.
Ban magana.
Babu wani wanda ya ɗauka aiki a First Bank. Ba za ka kohwara kana manajan tun manajan banki kai razin har da executive director a bankin Najeriya irin First Bank mai ƙarfi, kuma baka ɗauki kowa aiki ba, ya gwada man mutum biyu ko uku wanda yake yanzu managers ne na First Bank a Zamfara da shi ya ɗauke su aiki.
Kuma da kace in dai ba yan gidansu ba.
Ƙwarai. Amma in ka ga za ka ga ɗauke Yarabawa.
Ce wanda ya haɗu da su, wayanda ya haɗu da su a bariki, ko ya ɗauki Inyamurai wayanda ya haɗu da su a bariki. So to me yake so ya gaya mana? Idan ka dibi tsarin gwamna Matawalle, duk wayanda yake ba appointment ɗin nan da ɗauka ba 'yan Zamfara ba ne. Amma ba ka abu yanzu ka diba ma nan cikin garin Gusau, atmosphere ma da environment na mutum ya yi kasuwanci hulɗoɗin shi is okay. Ko da gwamnati ma bata baka ba, amma an baka enabling environment na kai kasuwanci, ka walɗa ka lafiya, ka wuce lafiya, baka tunanin wani abu. So Hajiya, ina kallon ku maida mashi da wannan tambaya cewa ni na kalubalance shi lokacin da ya aiki a bankin, babban bankin Najeriya na First Bank, shine ai na First Bank, ai yana cikin manyan manyan bankuna a Najeriya. Mutum nawa ya ɗauka aiki? Ya fito ya gaya mana. Yanzu mutum nawa ne manaja, mutum nawa ne ED, mutum nawa ne zonal abun nan na First Bank wanda suke 'yan jihar Zamfara ne? Babu ko ɗaya. To sannan zai zo ya ci mu da burga, ya ce mana kaza, ya ce kaza.
To yanzu mu je ga kwanakin nan, mun ga yadda wasu masu riƙe da mukaman siyasa kuke ta kucewa. Mun ga abin da ya faru a Shinkafi, mun ga ire-iren su Kaftin Bala Mai Riga, wanda ya ambassador na Najeriya a Guinea Conakry ya aje, kuma kowa ya san kusanci ne ga Abdulaziz Yari Abubakar. Ga su Bello Almufti sun yi ban kwana da jam'iyyar APC, duk sun fita. So ya kake kallo jam'iyya mai gwamnati a ce ana samun mutane na ta kucewa?
Wato ai it's normal a siyasa, musamman irin jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Jam'iyya ce wadda ta fi kowace jam'iyya ƙarfi, ta fi rinjaye, kuma ita ke mulki. So ba za ka hana wani ya yi ra'ayinsa ba, domin siyasa ba tilastawa ba ce. Amma abinda indices na siyasa, mutum nawa ya fita, mutum nawa ya shiga. Kana biye da kafafen sada zumunta da kuma yada labarai, za a ga wasu sun fita, Wasu sun shigo, wanda yake is normal.
wasu shigo. Amma naku masu mukaman jam'iyya ne ke barazanar sun aji.
Ai Mai Rigar mukamin da ke gare shi a jam'iyya?
Eh, amma ambassador ya riƙa ai.
Ambassador ne ai.
Ba a ce mai ƙaramin
Ambassador ai ba mu ce ƙaramin mutum ba ne.
Wai misali a siyasance.
Bai da mukami yanzu. Ba ambassador ba ne a yanzu.
Tsohon
Tsohon ambassador ne. Ba kwamishina ba ne, ba mai ba gwamna shawara ba ne, ba state working committee ba ne na jam'iyya, amma memba ne na jam'iyya. Kuma idan ya fita ba za mu ji daɗin fitar shi ba. Ka gane ko? So amma inda za ka dibi yiwuwa, misali yanzu jam'iyyar mu a APC ta jiha is intact. Amma idan ka dibi ita opposition ɗin da ake magana wadda
To amma ina magana da yanzu in mai kallo ga kace mai intact, sai ya kalli yanzu ciyamomin mazaɓu uku suka yi kirari sun ajiye. Kuna da permanent member a Zagis, wani mutumin shi Zurmi ya rubuta
Mutumin Shinkafi, mutumin Tsafe ne.
To ya rubuta ya ajiye. Sannan bayan wannan yanzu ana magana yanzu ga su yaran Abdulaziz irin su Almufti, ga ɗan Gero, duk da ya riba sai ya dawo, amma dai ya yi yunkurin tahiya, wanda zai nuna akwai matsala.
So bari in baka breaking news ma baka sani ba.
To.
Ko su waɗanda suka ce sun fita sun ce ƙarya ce aka yi musu. Su takardar da suka yi aka gani ma ba su sa mata hannu ba.
Ƙarya ce.
A gwada musu takarda inda suka sa hannu suka ce sun fita.
A kisisi na kuma ce ta 'yan siyasa.
Me magana kisisi na?
Ta 'yan siyasa ce.
A'a, sun ce opposition suka yi masu takarda, suka yi framing ɗinsu aka tura. Amma ga ka'ida yanzu idan takardar ambassador Mai Riga, za ka ga yayi signing, yayi komi. Kuma duk document ɗin da ba a sa ma hannu ba aka yi signing, ai is invalid. Mutum ne aka rubuta da komi aka sa sunan shi amma babu sa hannun shi. Kowa na yin wannan. Yau ma da safen nan sun fito sun kareta, suna nan ga social media.
Na ga videos ɗin.
Eh, na Shinkafin sun ce su ba su fita ba fa. Amma sun samu matsala wanda bambancin ra'ayi ne da mi, kuma wannan is normal a siyasa. Ka ce kai ka yadda, ni in ce ban yadda, mu samu disagreement.
Kuma mun gan ku gidan mataimakin gwamna ana zama na musamman, ina ji kan issue ɗin ne ko?
Ai gidan mataimakin gwamna stakeholders ne muka kira.
Da wani ga Jam'iyya.
Idan aka ji bayani cewa kaza na faruwa, to matsayinmu na shugabanni a jam'iyya da shugabanninmu na gwamnati dole mu haɗu mu ji me yake faruwa. Kuma da muka bincika matsalar muka ga ba ma yadda ake faɗi ba ma haka abin yake ba. Kuma su waɗanda suka ce ake cewa suka ce haka nan, suka ce sola ba haka nan ba ne, kuma suna ba da haƙuri ga ma har abin da ya kawo jayayyar, kuma sun koma inda aka san su kuma ba za su fita ba. So ga magana a ce sun fita, ba su fita ba, domin mu dai ba mu karɓi takarda a rubuce cewa sun fita ba, ba su turo muna ba.
Mu ga bidiyon su inda suka ce yau ga sun fita. Takardar ma da muka ga ana sawa a social media, babu wanda ya sa mata hannu. So kaga wannan labari ne wanda ba za ka hana dan adawa amfani da wata dama ba ya ga da zai yi ya dan samu shiga kaɗan ko ya fita.
To amma ku ɓangaren ku kace wasu sun shigo.
Eh, ɓangaren mu wasu suna ma ta shigowa da dama. So kuma yanzu haka ma ina baka tabbaci akwai shugabannin wasu jam'iyyu wanda za su rushe structures ɗinsu gaba da za su yi collapse su shigo jam'iyyar APC. Kuma insha Allah nan da sati 2 masu zuwa za ku ga duk mun karɓe su. Sannan kamar yadda ka sani, mutane ke kallo waɗanda ake yaudara ne kawai, ba a gaya musu ma meye gaskiyar siyasa. Yanzu ita jam'iyyar PDP a jihar Zamfara ko shugabanci ba ta da.
Kamar ya bata shugabanci?
Sakataren jam'iyyar babu shi.
A'a, ba an dakatar da Shatiman Rijiya sun samu ba?
To ai babu sakatare, ana zaɓen mutum ka ce ka dakatar da shi? Ai dokar ta ba su masu ce rigima ce suke, babu shugabanci, ya ce shi bai sauka ba. Waye sai cire shi? Sannan jiya jiya na ga Balaman dan shi da ke shi abin nan kanar Balaman Direta ya rubuta resignation, ya ce ya sauka daga shugabancin na jam'iyyar.
So don haka automatically
So automatically babu shugabanci.
Akwai mataimaki.
Haba.
His own case wai misali.
Haba, ko Ko akwai mataimaki.
Tunda na ga sun naɗa lugga. An naɗa shi.
Ai sai ai ratifying. Sai bari ka ji abin da dokokin zaɓe suka ce, wadda su dokokin jam'iyyu.
Ya kamata su yi mini
Sai su yi mini convention a cikin gurabun ai ratifying
wannan sensitive kujeri da chairman, mataimaki, So naɗin da sun kai Abuja bai yi ba kenan.
ka gane, dole sai sun yi. Ai bai yi ba. Ai gaba ɗaya ba su da shugabanci a Zamfara.
Akwai matsala kenan.
Ko shi luggan ai wanda ya sauka aka ce an sa shi. Ai ba zama ake daga Abuja ba a rubuta. Nan ake zaɓen shugabanni a Zamfara. Sai zo su sake cewa za su yi kaza, za su yi kaza, babu shugabanci.
Ana jam'iyya ba shugabanci.
So sannan bayan ga wannan, dan majalisar su ɗaya tilo wanda suke da shi a jihar Zamfara ya fito ya ce ba su da shugabanci.
Sale Zurmi na
Sale Zurmi ya fito ya hira ya ce ba su da shugabanci. Sannan idan ka diba ana kotu ɓangaren su jayayya ta shugabannin jam'iyya, suna kotu magana 'yan takara. Injiniya Ibrahim Shehu ya kai ƙara yana cewa ba a mai primaries ba. Sannan shugabannin duk da aka sa a jam'iyyar ba a bi ka'idodin da aka saka ba. To wannan su ne ake magana ma adawa. Su tsaya su gyara gidansu tukunan su sai tashi.
Kai kana gaya musu gidansu ma ba shirye yake ba.
To gidan shirye yake?
Balle ku ku ji tsoron su ma.
Balle mu ji tsoron su.
Honorable, baka ganin adawa ce ta cikin gida wannan ba lalle ba ne, tunda normal ne ko ku ba ku rasa.
To adawa cikin gida ba ta fi haɗari ba? A siyasa adawa cikin gida ta fi haɗari.
Mu je tambayi ta gaba.
Ka saurari hirar da aka yi da 'yan ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari. Akwai wani Balagago ya faɗa cewa sun karɓi sulhu ne kawai, amma akwai kitin murmura a ƙasa. Kuma lokacin zaɓe za su yi zaɓen wake da shinkafa har da mai ma har da yaji.
Ya ce har da baɗi, baɗi ya ce.
To wai meye matsalar wannan sulhu ne?
So alhamdulillahi mu mabiya ne. Shugabanninmu su suka taru suka yi sulhu, kuma kowa yana da nasa gida. Mu muna ɓangaren mai gidanmu Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun, wanda shine gwamna. Su kuma suna tare da mai gidansu mai girma Honorable Dr. Abdulaziz Yari. Suka taru suka yi sulhu kuma suka yi yarjejeniya dukkan abubuwan da ake yi. So idan suka fito suka yi wannan magana, to Suna yi ne ga mai gidansu.
Ce gaskiya akwai murmura. A dama ga mai gidansu, amma muna kallon illar barazanar ga tahiyar
Ga mai gidansu suke Illar barazana, bari ka ji, Malam Anas.
Na yi hira da shi mai gidan shi ma Abu Bello, ya ce wallahi Bala bai ko faɗi ba. Ana yi ma Abdulaziz Papa Lolo ne wallahi ba a APC. Ya ce kuma shi yana magana from response ɗin da suka ji daga mutane inda aka yi to.
Wato ba magana ba ce ni wadda ya kamata in shiga.
To.
Magana ce wadda aka yi ta sulhu.
To amma ai su yaran su ne ka da hito yanzu ai ba Abdulaziz ne ya fito ya faɗa ba.
Mu a ɓangaren mu ai ba mu fito muka yi ba.
Shi ne ya ce su ka fitowa suna faɗa, suna haska muku akwai matsala.
Ka gane? Abinda su suke magana, suna da shugabanci. Idan har sun ga wani abu wanda ba a yi masu daidai ba, ina tsammani idan kana tare da mai gidanka tsakani da Allah, ka ga akwai matsala, to ba shigowa kake a kafar yaɗa labarai ba ka faɗa.
Amma
Zuwa za ka yi ka isko shi, tsaya ka ji mai girma dokta. Zuwa za ka yi ka isko shi ka gaya mashi, ran kai da mun fahimci akwai matsala kaza, akwai matsala kaza, akwai matsala kaza. Ya kamata wuri kaza mu gyara, wuri kaza mu gyara. Shine tare, kuma shine biyayya, kuma shine da shugabanci. Na kalla kana tambayan shi Gagon yana cewa su za su yi APC domin za su yi biyayya.
Eh, ya ce shi da mai gida ne.
Amma wasu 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 ba za su yi ba.
bayan mai gida ne. Amma wasu ba su yi.
To Allah Subhanahu Wataala shi ɗaya ke iya haɗa ɗan adam ya mai da shi ɗaya. Dama ko da aka saukar da Alƙur'ani, Allah ya umarni a yi biyayya, wasu sun bijire. Abdulaziz ɗan adam ne, yana da kasawa yadda kowa yake. So don haka kada ka tsammani cewa waɗanda duk suke tare da shi su bi shi 100%, dole sai an samu wasu sun fandare.
To amma suna zargin cewa maslaha kai ne ɗaya bida da shi da Marafa. Shi yasa su kuma suka ganin bai musu adalci.
Amma ina kallon cewa
Kuma suka ce shi Marafa da yake yana da wayon siyasa, da ya samu tashi maslaha kuma ya ƙoƙarin samun magoya bayan shi maslaha. Ga su nan yanzu an jiwa su gwamnati, shi kuma da ya samu ƙarshe ma kaji Almufti zarge bayan ma an bashi tiket ɗin rufe gida ne ya ce bai son ganin kowa.
Har yanzu.
Wannan tsakanin shi ne da shi da mai gidan shi.
Shi ne na ce misali ne ai.
Wannan ai wannan magana ce da shi da mai gidan shi. Amma dai a tsari ba ka cewa kowa zai bi ka 100%. Da kowa na bi 100% ba ma za a ce a zo a yi zaɓe ba. Da kawai duk wanda ke shugaba an san kowa zai bi shi 100% don haka me amfanin zaɓen? Amma abin da aka ce a zaɓe shine mafi rinjayen al'umma su ne za su zaɓi mutum ya zama shugaba. Kuma muna kyautata zato duk wani abu da suke ji ko yake damuwarsu, insha Allah za a gyara shi, domin ina da yaƙinin idan kai hirar da kai da su, mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya gani.
Ya
Kuma yadda na san shi dattijo mai saurare ya saurara, haka mai girma gwamna yana saurare yana bi. Insha Allah idan ma akwai matsalolin za a neme su, za a gyara.
To bari in jiwa ma abinda Abinda na yi hira da mai gidan shi Bala.
Wannan za a gyara. Na'am.
Abu yana za mu sake ta ran Asabar ma yana magana cewa a issue abinda ake ko kama ɗauki shi kalaman shi Bala ɗin. Ya ce yanzu a ɗauki ƙaramar hukumar mulki da hito ta Tsafe.
Na'am.
Akwai ire-iren Abu Bello da an mai gida ne, mutane masu kirki masu magoya baya.
Na'am.
A cikin tahiyar nan ya lisa wasu ire-iren su Salisu Kainuwa Tsafe, su Saminu Lili, ire-iren ga sunan. Ya ce 'yan siyasa ne kuma suna da mabiya. Kuma su ne Abdulaziz ya yi muku godogo lokacin da kun kai yunƙurin shiga APC, ya ce su ya ka karya da su. To amma yanzu abun mamaki, disan mutane ne ya zo ya zubas, babu wani consideration, ba compensation, shi dai ya samu nashi ticket, Marafa ya samu nashi ticket. Don haka su maslaha su ba damuwar su Abdulaziz ba ne ga zargin da sun kai. Don haka su ko abin da hajjaya in ho ba a hausa gwamnati an ka ba su mukamai ba, to ba su hobi za su yi tawaye. Domin suna ganin babu adalci a ce shi ya samu kujerar sanata, wasu waɗanda ya kaso ya ba duk ya compensating da su, sannan majority wanda ya tinƙaho da su yana cewa su ya karya da su a siyasa, kuma ya waci da su, kuma babu wani magana, sannan kuma a ce dole sai sun bi su.
Wato Anas, ya kamata ka fahimta kan maganar. Magana ce suke yi su
ta maslaha
ta maslahar kansu.
Yadda su ma suka zargin su Abdulaziz sun samu maslahar kansu da gwamnati.
suke ka Gane ko? Amma yadda na sani, Abdulaziz kowa ya san ɗan siyasa ne kuma baya zubar da mutane.
Eh, amma sun ce ko ko kyautata da yake wa ya tsaya ga zargin da sun kai.
Tsaya ka ji. Tsaya ka ja ba. Ya kamata lokacin da aka shigo ita a siyasa an ba su mukamai na tsaida 'yan takara a ɓangarorinsu. In baka misali, a Tsafe Local Government, ɗayan ɗan takara na ɓangaren gwamna Bello Matawalle ne, ɗaya na Abdulaziz ne. Ɗan majalisa guda biyu da ke akwai. Sannan
Su an ka ba sanata.
Su aka ba ɗan takarar sanata na Zamfara ta Tsakiya.
ɗan
An ba su Gusau ta ɗaya. A nan Central ina maka misali.
Na gane ne.
Idan ka zo Maru Bungudu an ba su House of Reps.
Magana, ƙwarai.
Ka gane da me? Duka haka aka yi.
Bungudu ma an ba su Bungudu ta ɗan takara.
An ba su Bungudu. An yi abubuwan nan bisa tsakani da Allah. Kuma shi mai gidan Gago, na san shi mutumin kirki ne. Kuma ina tabbata maka, na rantse da Allah ba zai yi munafuci ba, kuma ba zai zalunci ba, kuma ba zai yi ha'inci ba. In abin da ba zai yi ba ne zai fito ce ba zai yi ba.
A ya faɗa shi ya bi.
Ka gane?
Saboda mu'amala
So kuma ina tabbata maka za a nemi mafi yawancinsu a zauna da su, a ji meye suke ganin shawarwarin da ya kamata su bayar.
A ga hujja sun bai ku fasa gwamnati ku ba su mukamai.
Ba ai gwamnati Gwamnati ana nan ana yi, ai ana ba fasawa ake yi ba.
Shi ajiyayen su.
Malam Anas, ba fasa gwamnati ake yi Aka ji yanzu ba ba an Yanzu Ahmad Gumi da aka ba kwamishina, tsohon deputy speaker.
Yanzu kuna ƙara ƙirƙiro kwamishinoni. A, misali nake baka. Tambaya ce, yanzu akwai ƙaro kwamishinoni? Sorry, Abubakar Gumi.
Abubakar Gumi Amin da aka ba kwamishina, daga ɓangaren suwa aka ɗauko?
Abdulaziz.
Look, Idan ka zo ana nan an yi advisors daga cikinsu, ka gane? Kuma ana nan yanzu tsare-tsaren da ake, ko wannan SSN da aka yi da SA, an ba da ɓangarorinsu, ya kamata su fito su yi godiya. Ka gane? Kowane ɓangare an ɗauko an bayar. Kuma yanzu haka da suke magana, za a dibi inda za a saka mafi yawancin al'umma. Gwamnati na da faɗi. Amma da shi ɗan adam kullum dama Allah ya ce ma ɗan adam mutum ne a julam ne gaggawa. So su ƙara haƙuri ga abin da suke kallo. Gwamnatin nan buɗe take tsakanin Abdulaziz da Matawalle da dukkan stakeholders irin su Yarima, su a duka haɗe ake da su Marafan da su Malam Wakala da wa kullum ana diba ina za a yi domin a samu al'umma maslaha. Ba sun yi ba ne don ƙashin kansu, domin babu yadda za a yi mutum shugaba babban hito ya ce billahi lazi la ilaha illa na yi wannan sulhi ne saboda al'umma da jihar Zamfara. Ko da mutum ya yi ba da wannan manufa ba, ya rantsuwa da Allah ya gitira shi, to matsayinka na dan adam musulmi, to kai mashi uzuri ka da abin da ya faɗa. Muna kyautata masu zato, kuma muna kyautata zato ga Allah. Wannan abu da aka yi sulhu alkhairi ne, Allah ya ce a yi sulhu, to a yi sulhu kuma ya zama alkhairi insha Allah. Kuma muna kyautata zaton nasara, kuma duk wanda bai samu ba, Allah da ke bayarwa shi ke bashi, kuma zai bashi. Idan lokaci na mutum ya samu, yana kwan cikin gidan shi ma zai samu.
To mu je.
Honorable, mun ga 'yan ɓangaren adawa na shirye-shiryen haɗa kwamitin zaɓe, ku kuma har yanzu mun ji ku shiru.
Yanzu suna Sokoto ana ta strategy. Ku kuma ga kuma
Strategy, to ai Malam Anas, mu muna hau gaban su gaban magana wai strategy.
Eh, to ai kamar
Mu yanzu ku ji kuka yi.
To yanzu kamar zargin da muke ji yanzu, dan wani wanda ya balle daga cikin ku kamar Garba Bargaja gobe shi sun ka ba campaign director nasu.
Tsaya ka ja
So yanzu in kace kuna gaban su, duk strategy da kuka takama cikin ku hito ha, kuma ka san ba ƙaramin dan siyasa ba ne ko san da yana cikin ku.
Malam Anas, jiya mun yi meeting fa.
Ina mun gan ku.
So su sun fita wajen gari ne suka yi.
Suna Sokoto, ba ma wai sun
Shine nace sun fita suna Sokoto. To muna Zamfara, muna Gusau. Mun yi taro jiya da masu ruwa da tsaki na jam'iyya, State Working Committee. Mun yi taro da kwamishinoni. Mun yi taro da 'yan majalisu na jiha. Mun yi taro da masu ba gwamna shawara. Mun yi taro da director generals. Kuma wannan duka ya za a yi ne a fidda campaign council wadda za ta zama ingantatta, da kuma yadda za a yi wannan mulki da Allah ya ba mu, Allah ya sake ba mu shi, mu riƙe shi matsayin shugabanni a jihar Zamfara. To amma ita a siyasa, ai ba za ka fitar da tsare-tsaren ka ba. In fitar da su a fili, to ai wani zai fiɗe da zai rufe su. Muna nan muna yin abubuwan mu da ya kamata, kuma muna ganin nasibi da nasara da dukkan abubuwan da muka tunkara.
Wato kaga dai strategy ne na siyasa ai shi ta ƙarƙashin ƙasa.
Shi kenan, muna nan muna yin abubuwan.
To yayi.
Sa injin oil mai sa ƙwarin injin, yana sa lafiyar injin, yana sa inji aiki, sufa injin oil yana sa ƙarfin injin, ban sa sufa oil na kai shi ne na.
Ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shin faɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna. Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba. Amma
A lokacin da muke magana yanzu, condition ɗin kata har yanzu in kata irin Jibrin Aminu Hostel irin su dai ne dan podium, babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da karuwa, a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Amma mutum aka ce a yi karfa karfa, so mu ba 'yan a fasa kowa ya rasa ba ne. Mutane su fahimce mu, kuma ƙungiyar haƙƙi ne. Kuma alhamdulillahi al'ummar jihar Zamfara sun fahimci wannan, kuma shi yasa kullum.
Suna wanda kuka tura. Haba, in bai zo nan ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci nan da ya a jihar Zamfara.
Shikenan.
Kana ji?
Shikenan.
In dai bai zo ne ya faɗi sunayen da aka tura ba.
Mutum uku ɗin da ya ce.
Mutum uku. To ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce wai ku me yasa haka ta faru gare ku? Ba ku yarda da abin da Allah ya yi. So muna tattaunawa sosai. Babu suna zuwa ofis na yana zuwa nasu. Ba abin da ya canza.
Na'am. Ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahu yahu Wayanda sun ka zagaye Mai Mala Buni. Kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana ai kalimar yahu yahu da ya da ita addade, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu. Kano sun tabbatar da wannan zarge.
Amma da yadda members na NEC da 'yan majalisa shi yasa ake
Kwarai, to ai shi Buhari bai zartar da hukunci personally on his own ba, sai da tuntuɓi National Working Committee.
sai da ya tuntuɓi. To su jayayyar su shi Mai Malaba ya tuntuɓa da ya yi abin da ya yi.
Suka zauna. Ina zo ai sai da a'a, ai ba wai illegal ya zo yayi abun ba, legally ya yi shi.
Shi a jayayyar da su sun ce masu kai.
Duk miyagun makaman da aka shigo matu da gudu shi ka shigo da shi da an haye nan wurin. Da ke binan in ki keta ta wajejen Kwashabawa Mashima da ke
Likita ya diba ka ya diagnosis naka. Wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano e ga level ɗin irin malaria da aka gare ka, plus 2, plus 1, a'a ma bata ma kai plus 1 ba. Ko wani akwai irin maganin da za a bawa.
Yi ma summarizing abin da na fahimta, ita gwamnatin gaba ɗaya tana ta yadda al'amuran ta ne on trial and error.
Kana jaddada dai wa gaba.
Wato in shi wato tana yin abu ne sai bata san abin da za ta sa sama ba, sai ta aikata sannan ta gani cewa abin na yi ko bai.
Kamar dai a Hausance bisa kan mai tsotsaye an dace shi.
Bisa kan mai tsotse, bisa kan mai tsotse.
To ka saurari kalaman Bello Al-Mufti.
Na'am.
Hirar da ya duk da dai ya yi adalci, bai yi yunƙurin taɓa mai gidanku kai tsaye ba.
Na'am.
Saboda mi ga mu'amala ta siyasa shi ya yi adalcin cewa da Abdulaziz yake da issue. Tunda dai ko da an kai sulhu gidan Abdulaziz yake. Amma dai conclusion na hirar mu mun tambayi wace makoma yake kallon ma APC, ya ce hasarar tabewa a jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya ce. Ya ce kuma a zargin da yi ya ce babu jam'iyyar da ta jefa al'ummar Najeriya cikin bala'i da musiba irin jam'iyyar APC. Kuma waɗanda suka yi abin da suka yi sun azurta kansu, sun bar talaka cikin wahala.
To,
Ya kawo misalan shi. Kuma an shi mulki buhun shinkafa na 7,000, yanzu yana 30. Kuma an shi mulki lita na dubu naira 87, yanzu ta kai 200 da wani abu. Ya yi ta kawo su a matsayin hujja na cewa kun isko tsari mai sassauci kun mai da shi mai wahala ga talaka.
So wato ni ban son in yi joining issue da shi domin na saurari hirarsa gaba ɗaya, ya nuna ɓacin ransa ne ga mai gidan shi Abdulaziz Yari na ganin cewa bai tuntuɓe su ba, bai nemi shawarwarinsu ba, har inda yake cewa duk wanda ya ce yana son shi baya son Matawalle, to cewa baya da buƙata kan ya zaɓe shi ko goyon bayansa.
Ya zargin cewa kalaman shi na iya mushrikantar da magoya baya.
Ya gane. So amma dai ni ga sanin da na masa, wanda ya san ni na san shi, mun sha mun shiga jirgi tare da shi daga Kano har Sudan. So ina kallon shi ba masanin gaibi ba ne.
Ni amma ai bayanai bayanai ya tafa ga hujjojin shi.
Tsaya ka ji, ba tsaya ka ji, shi ba masanin gaibi ba ne.
To.
Kamar kalaman da ka faɗa na cewa ya ce na maganar cewa taɓewa da hasara.
Na ce ya ce da hasara yake kallon mai APC.
So ina kallon ba daidai ba ne shi a matsayinsa ya zo wannan magana. Domin kai ba za ka sanan ma wani taɓewa ba tun da ba sabon Allah yake yi ba.
Yake.
Shugabanci ne Allah ya ba da shi, sannan Allah ya ce shi ke da zamani, shi ke canza zamani. Allah ya kawo mu lokaci na tsadar rayuwa. Mutum ɗan adam ɗaya bai isa ya hana tsadar rayuwa ba, bai isa kuma ya sauya abin da Allah ya yi ba. Domin misali shi ya taso tun yana ƙarami, duk shekarun da aka yi ya girma yanzu, da haka yake shi da yake yanzu. To haka zamani yake, idan zai tuna da idan za a sai da fili a Gusau aka ce an sai da fili naira 30,000, za a ce kai wannan fili ya yi tsada. Yanzu kuma za ka ji idan za a sai da fili miliyan 40, miliyan 50, miliyan 100 ake magana.
Ka je ma ka ga hilin.
Ana magana ka je ka duba a gani. So wannan ya kamata mutane su gane. Allah subhanahu wata'ala shi ke kawo tsadar rayuwa, Shi ke kawo talauci, shi ke kawo wadata. Kuma idan al'umma suka saba ma Allah, suka bar abubuwan da suke yi, Allah alƙawarin cewa zai tsananta musu. Mutane yanzu za ka ga an yawaita yin alfasha, an yawaita yin ƙarya, amana ta yi ƙaranci da wasu abubuwa da dama. So kuma shi Allah fa in alƙawari baya sabawa. Mutanen kirki ma idan suka alƙawari ba za su saba, balle Allah. To ya kamata ya dawo ya istighfari ga kalaman da yayi, ya ta'alakanta wannan abun ga Allah. Mu nemi taimakon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi na fitintunun da ake ciki. Abin da yasa na ce haka, idan ka je Nijar, shugaba Buhari shine a Nijar, APC ce a Nijar. Duk same abin da ke faruwa a Najeriya shine a Nijar. Idan ka je Ghana, abin da ke faruwa a Najeriya shine a Ghana. Idan ka je Benin, haka ne. Idan ka je Togo, haka ne. To sai a gane wannan abun. Sannan bayan ma nan ne, idan ka je ƙasashen abun nan Latin American da ina da ina, hatta da Saudiyyan nan, waɗanda suka je Saudiyya bana suka dawo sun ba da labarin cewa abubuwa sun yi tsada, sun ƙaru. Musiba ta shigo ta corona wadda ta karya tattalin arziki na duniya. Ana fama da matsalar rashin tsaro, ana zubar da jini ne da dukiyoyin al'umma, wanda za ka ga ba gaira ba sabab mutum bai ma san dalilin da yasa za a kashe shi ba, a kashe shi. To duk inda waɗannan abubuwa ke faruwa kuma a ce an samu matsala, kuma a ce a zargi shugabanni, mu ma kawunan mu mu dawo mu dibi ayyukanmu da abubuwan da muke yi mu gyara domin neman yadda Allah da sauke shi. Sannan ka cokan kada wani ya zargi shugabanni. Shugabanni suna iyayensu. Babu wallahi shugaba na gari wanda zai ce yana son yau a waye gari al'ummar su kasa cin abinci ko sai abinci da tsada ko kuma su kasa zaman lafiya ko su kasa kwana. Kamar yadda ka san mahaifi ne a gida, wallahi ba zai yiwu kana mahaifi ba ko mahaifiya a gida ka ce wai ka waye gari kana son a kashe 'ya'yanka ko a kashe su ko ka hana su abinci ko ka hana su wurin kwana. So amma matsayinsa na ɗan adam na masa uzuri, mai yiwuwa ya shigo wannan hira da hushi ko yana cikin ɓacin rai da wani abu, so ya kasa controlling kansa har ya fita ya shiga waɗansu wurare wa'inda ba huruminsa ba ne, hurumin Allah ne. Kuma don haka ina kira gare shi da ya zo ya istighfari ya tuba ma Allah, ya aza waɗannan abubuwa bisa sikeli na addini, matsayinsa na malamin addini kuma wanda na san shi masani ne, na san shi masani ne na addini, kuma bai kamata ba a ce irin shi ya zo yi waɗannan maganganu. Kuma ko maganganun da ya ga mai gidansa, to kuskure ne.
Kuskure.
Kuskure ne.
Me ya kuskure ga maganganun shi misali?
Kuskure. Kullum abin da addini ya ce ka riƙa kallon alkhairin mutum gare ka ba sharrin shi ba.
Amma ka ji ya ce ko yanzu sun karɓi su kafin Abdulaziz bashi.
Ba maga duk wannan.
Misali.
Ai ko da yana bin shi bashi, to ya shigo irin wannan wuri, ka gane, ya yi wa'annan maganganu zuwa gare shi, yana da access ga Abdulaziz ko da yana wata jam'iyya.
Amma ka ji mun tambaya ya nemi appointment an ki bashi appointment.
Haba.
A misali nake baka.
Ni na sani yana cikin mutanen da in suka kira Abdulaziz, Abdulaziz na ɗaukar wayarsu. Ni ban taɓa kira Abdulaziz ya ɗauki waya ba har Abdulaziz ya gwamna ya gama. Amma shi muna tare da shi, zai kira Abdulaziz ko zai mashi text ko mai mashi responding. To ya zama cikin mutane wa'inda ke tuna alkhairin mutum. Idan ka tuna alkhairin shi, sharrin shi yana ragewa gare ka. Ko da kana cikin damuwa, abubuwa sukan rage. Amma duk kullum ka kalli sharrin mutum ko kasawa shi zuwa gare ka, to kullum ranka zai ɓaci, za ka harzuka. Kuma daga ƙarshe, don rabuwa da wani ko tarayya da wani mutum, wallahi ba zai azurta ka da komi ba. Rabuwarka da wani babu wani abu, wani ma sai ka rabu da shi arzikinka zai zo. Idan mutum bai da rayuwa, bai da arziki, bai san ran da zaka mutu ba, bai san makomarka gobe kiyama ba, to me damuwa na don ya rabu da kai ko wani abu? Amma dai abin da ake so ga rabuwar, to ai adalci ciki. Kuma ga wasu kalaman shi na ga ya adalci. Shi abin da ke bacin ransa, kalaman da shi mai girma tsohon gwamna ya hurta ko wani abu. So ina kira gare shi matsayinsa na malami, muna masa kallo na shugaba a addini wanda zai je ya zauna ya maganganu a bi. So ya dibi yiwuwar zuwa ya gyara wa'annan kalamai don gaba.
Kamar yadda ya ce shi ma mai gidan shi ya gyara kalaman Hajiya, tambayar ki ta ƙarshe sai mu rufe.
Eh, ya zo ya diba ya gyara.
Honorable, ana raɗe-raɗin cewa tsohon gwamna Abdulaziz Yari da yiwuwar cewa zai koma PDP domin ganin ko kuma tsangwama ko kuma tsangwamawar da yake fama da ita a jami'an nan a ma'aikatan tsaro.
Mu daga gare ki nake jin wannan tambaya.
Eh, akwai jiya hotunan shi sun jiya hotunan shi sun bayyana karo kusan na biyar da gwamna Wike, kuma dai raɗe raɗi ya yawa cewa yana jam'iyyar APC amma ana ta tsangwama shi.
Ni ban ji ba.
Don haka dai akwai yiwuwar ma zai aje muku takarar ku ya koma ta
To ina aka tsangwame shi?
Wa'yan ga rikita na bincike bincike da ake ta mashi.
Babu. To ni ban san wani bincike ba, ban dai ga an kama shi ba. Ban ga an rubuta tun kwanakin baya da aka ce an gayyace shi lokacin da aka kama Accountant General, tun lokacin kuma ya dawo gidan shi. Kuma a matsayin shi na dan adam ko matsayin shi na shugaba wanda ya gwamna, ana iya zargin shi mana. Amma idan aka zarge shi kuma aka gane bai da laifi, dole a ƙyale shi. Kuma kada ka manta, yana iya zuwa ga kowane gwamna a Najeriya. Tsohon shugaban gwamnonin Najeriya ne. Shekara ta 4 yayi yana shugaban gwamnonin Najeriya. To don ka gan shi wajen wani gwamna, ai ba mamaki ba ne. Su a ƙungiyar gwamnonin Najeriya ba magana jam'iyya. Duk gwamna colleague ɗinsu ne. Duk wani gwamna.
Eh, to amma dai zuwan ga wato ziyarce-ziyarcen da yake zuwa wurin Wike ba shine karo na ɗaya ba, na biyu ba, na uku ba. To mutane na zargin kamar fa yana son suna.
Yana da alaƙa tashi ta kasuwanci da wani abu da Wike. Ba alaƙa bace ta siyasa.
A to gwamna Wike kasuwanci yake?
Gwamna Wike ɗan kasuwa ne, baka sani ba ne.
To.
Ƙwarai kuwa.
To shi kenan.
Ni na faɗa don haka ina da alaƙa da shi.
To yanzu dai kana ganin ziyarar da yake ma Wike babu magana, babu kamshin gaskiya ga zargin
Ai kamata ya ma da ma mutane na da basira ta kallo. Yana ƙoƙarin ya jawo Wike ne zuwa jam'iyyar APC.
A to ai kuma yana da wahala mutane su yarda da kalamanka.
Domin rikicin da shi Wike ke yi da Atiku.
To yanzu dai wannan na san mai kallon hira ka zai wahala yadda da wannan ra'ayi naka.
Sannan daga ƙarshe shi Abdulaziz idan zai koma wata jam'iyya, ai ba wani zai ba da labarin zai koma jam'iyya. Na daidai mutum ne mukallafi, wanda idan zai fita jam'iyya zai ce ya fita. Ina tunanin duk wanda ya kai a position na gwamna, ai magana wani ya ce wani ai ba za ka isa ka faɗi bakinsa ba ko wani abu, shi zai fito da kansa ya ce, domin baya tsoron wani, ba tsoron wani yake ko na.
A ai ba wai an ce ana ganin dai ziyarce-ziyarcen na alamta cewa kila fa Express.
Ka san zaɓe za a yi na shugaban ƙasa, kuma akwai political fermentations da ake yi. Baka san me ya ciki ba. Kai dai abin da ya kamata, ni abin da nake kallo, bai yi magana da shi ban sani ba, amma yana ƙoƙarin ya za a yi ma jam'iyyar APC ta ci jihar Rivers.
To ina gaskiya ma ce wanda ake ko takarar taku ta sanata a je muku abu ko zai ba zai ba.
A zaɓen shugaban ƙasa.
Akwai wa'in gar
Amma in ai wa'annan dukan abubuwa suna da ka'idodi yadda ake yin su. Irin Abdulaziz yanzu baka tsammanin kawai wani ya baka labari, ya san yadda ake rubutawa ake da komai ya ce ba zai ba.
Shi ne na ce raɗe raɗin na yawo cewa takarar ma ba zai yi
So ba to ba gaskiya ba ne, ƙarya suke mashi.
To masu kallon mu, anan zamu ja akala wannan tattaunawa da muka yi da kakakin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Malam Yusuf Idris. Muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin, muka yi wannan hirar mai cike da ilimi da kuma ƙoƙarin ilmantar da al'umma akan hakikanin abubuwan da ke faruwa a siyasar jihar Zamfara. A madadin abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani haka nake ce muku ma'assalam.